Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 31. Dan dago kai yana kallon ƙofar, kasancewa a rufe take, miƙewa tsaye tare da ƙarasa bakin ƙofar ya murɗa hannun ƙofar. Idanunsa ne suka faɗa cikin na juna. Ikram da ke tsaye bakin ƙofar, lokaci ɗaya jikinta ya ɗauki rawa kif kif kif. Ganinsa babu riga ya mata rumfa a tsaye. Ɗan siririn tsaki ya sake riƙe da handle ɗin ƙofar har lokacin tana tsaye. Shi ma kuma yana tsaye kanta. Ikram da jikinta ke rawa har da kayan hannunta kamar za su watse ƙasa. Bakinta na rawa ta ce, "Dama kayanka ne," ta faɗa tana miƙa masa. Kallon sama da ƙasa yake watsa mata ya ce, "Ai da yake ni na baki, dole ki miƙa min ko?" Yana magana yana hararta. Ƙasa ta da idanunta, buɗe ƙofar ya sosai ya ja gefe riƙe da ƙofar a hannunsa. Shigowa ciki Ikram ta yi a hankali tana raba idanu. Sanyi da ƙamshi ya doki hancinta, jin ɗakin ta kamar ta shiga cikin fridge ne don sanyi. Kamar mai koyon tafiya ta ƙarasa bakin gado ta aje kayan tana rawar sanyi. Ta juyo taku biyu zuwa uku ya ce, "Gidanku idan kika yi wanki saman gado ki aje kaya?" Ɗago idanunta ta ɗaura su akan Akram da ke riƙe da handle ɗin ƙofa. Rintsa idanunta idan san ba ta iya ganin sa. Babu riga a jikinsa. Juya ta koma ta ɗauki kayan har lokacin jikinta na bari ta buɗe drawer sa na ina mai tsinsa kamar wajen sai da kaya. Wajen ajiye ina mai tsumma daban suke. Ta fara jerawa tsab yadda ta ga sauran. Inda uniform ɗin sa ke jere ta fara ƙoƙarin saka uniform ɗin. Har lokacin jikinta na rawa ta kasa saka uniform ɗin a jikin hanger. Dan guntun tsaki ya saki cikin gajiya da jiranta. Ya bar ƙofar ya tako wajen Ikram da ke jin takowarsa, jin kamar ita yake tunkarowa ya sa ganga jikinta ta tsananta rawa. Ba jikinta ke rawa kaɗai ba, har da labban bakinta. Kafafunta na neman gagarar ta tsayuwa. Rawar da hannunta yake ne ya ƙaru, zuciyarta na bugawa da ƙarfi tamkar za ta yi tsalle ta fito waje. Dab da ita ya ƙaraso, a zabura Ikram ta waigo da kayan hannunta. Santsin ta ya ja ta ta kan Akram da ke dab da ita. Lu suka faɗi, suka tafi su duka ƙasa. Rintsa idanu suka yi lokaci ɗaya tare da sakin ajiyar zuciya. Baki ɗaya hannunta na saman ne faffaɗan ƙirjinsa. Tattausan lambanta na gogan nipples ɗinsa. Rawa jikinta yake yi kamar za ta ci idan tsoro. Hawayen da ke idanun Ikram ne suka zubo kamar an buɗe famfo, jikinta na ci gaba da rawa kamar mazari. Buɗe idanun suka yi a tare suka sarƙe da juna. Yadda hannun Ikram ke rawa da laɓanta sai dai kamar tana yawo da fingers ɗinta ne saman fresh neck skin ɗinsa. Lumshe ido ya hannuwansa na zagaye a waist ɗinta. Da ƙarfin zuciyoyi su ke bugawa. Kuka Ikram ta saki har bakinta na rawa tana rintsa ido. Tura ta da ƙarfi ta baya, haka shi ma ya baya yana haki da gudu ta kwasa ta waje har tana haɗa ƙafa. Tsaki ya saki cikin zafin rai ya nufi ƙofar ya kulle da ƙarfi. Da kuka da majina Ikram ta ƙarasa ɗaki, zuciyarta na lugude. Saman bed ta faɗa ta shiga bargo har lokacin jikinta rawa yake kamar ta yi gamo da zaki. Tana tsiyayar da hawaye. Allah kaɗai ne ya cece ta, da ta ci ubanta yau da wannan tunanin. A haka dai bacci ya kwashe ta tana mai cike da tsoro. Washe da safe su kuku Ikram ta tashi sakamakon ciwon mara da ke damunta wadda ta saba duk lokacin da za ta yi period. A da dafa take yin komai dan sosai marar take mata ciwo tun bayan sallar asubahi. Bata tashi ko karatun safiyar yau ba, ta kasa. Duk da saman gado tana matse kafafunta tana numfashi a hankali saboda azaba. Hannunta na ɗaure saman mararta tana rera kuka a hankali. Habib ne ya faɗo mata a rai. Da tana gida yanzu ya Habib ya kawo mata magani. Hakika Habib masoyi ne na hakika wanda ya shayar da ita zuma soyayya. Ya ririta ta ya maida tamkar sarauniya. Kuka ta saki mai sauti tana juyi a saman bed ɗin. Wahalallen bacci ne ya ɗauke ta. Ba ita ta tashi ba sai misalin ƙarfe 11. Har lokacin maran ta ciwo yake yi bai daina ba. Da ƙyar ta iya tashi ta soma rage kayan jikinta. Wani mini white towel ta ɗaura cikin wayan da su Nafisa suka siyo mata. A daddafa ta ƙarasa toilet ɗin har lokacin tana matsar hawayen wahala wanda ta yi tare da ɗauro alwala ta fito daga toilet ɗin. Saman bed ta faɗa ta yi rubda ciki tana kuka. Juyi take akan gadon yayin da baki ɗaya nutsuwarta ke neman yin ƙaura daga gare ta, hannuwanta na dafa da mararta. To tun da safe da ya tashi ya gabatar da sallah ya shirin tafiya a ofis. A gaggauce yake shirin cikin kakinsa dan ya makara, ko break bai tsaya ba balle ya gane halin da Ikram din ma ke ciki ya wuce ofis. Mami ta ji Ikram tun safe shiru, bata biyo ta zo ba. Aiko ta biyo tana kwala mata kira. Ikram da ke saman bed tana jin ta amma sam ta kasa tashi. A kufula mami ta ɗakin Ikram tana cewa, "Ba shakka ana kwance ana bacci an sami gida gidan rahama." Duka mami ta tafka mata tace, "Tashi mu dafa kaki min aiki." Kuka Ikram ta saki da kyar ta miƙe tana cewa, "Mami, ba na jin daɗi, ba ni da lafiya, ba zan iya aiki ba." Galala mami ta ce, "Ki mutu mana, ina abin da ya shafe ni? Ai ba abin da ya shafe ni ba ne, my friend. Tashi ki min aiki, wuce mu je da Allah." Miƙewa Ikram ta daddafe ta saka hijab har ƙasa ba tare ta sa kaya ba. Still towel ne a jikinta. Cikin gida suka yi da mami tana ganin uku uku huɗu huɗu. Mami na janye da hannunta tana kuka. Suna isa faɗin mami ta yi wurgi da ita cikin falon tana kuka ta furta, "Maza ki gyara min gida. Ai wallahi ko zaki mutu sai kin yi aikin nan."
Ba dai ɗana kika aura ba, kuka haɗa baki da iyayenki don ku ci dukiya ba? To ki zauna da zaman ki cewa bakin ciki na ɗana shine zai kashe ki. Miƙewa Ikram tana kuka da kaye kaye ta gyara falon duk da irin jirin da ke ɗibar ta. Haka ta gyara mami fat ɗinta za ta fita, mami ta watso mata wasu kaya ta ce a haɗa da wannan a wanke. Kuka Ikram ta sake tana cewa, "Mami, I'm sick. Allah bana iyawa, idan na samu sauƙi sai na wanke." Mami mari mami ta wanka mata ta ce, "Maza ki kwashe su ki wanke, yar marasa mutunci kawai." Tattare kayan Ikram ta fita da su ta wuce gida bedroom ɗinta ta nufa da ban bango ta faɗa saman bed. Zazzafan zazzaɓi ne ya rufe ta. Rub jin duniya take babu daɗi. Neman inda za ta tsoma kanta take yi ko za ta samu sauƙin raɗaɗin da azabar da ke mara take mata. Nisan AC da ke ratsa ɗakin zafi take ji na ratsa fatar jikinta. Tana sauke zufar wahala da numfashi da ƙyar. Ƙasa ta zamo ta saman tayar ta kwanta rubda ciki tana rera kuka marar sauti. Har yamma tai Ikram na abu ɗaya, ba ci ba sha, wahala ta galabaitar da ita. Hakan har ya har mata da sumewa cikin ɗakinta. Rubda ciki take saman tayil a yadda a kwance. Ola na biye da shi suka shigo gidan. Yadda ya bar gidan haka ya same su, babu abin da ya sauya. Amsar briefcase ɗin hannun Ola ya haye sama, shi ma bed ɗinsa yadda ya bar komai haka yake. Dan gyaran da yarinyar ta jiya ba laifi yayi masa. Sai ya ji haushinta ya rufe sa, to me yana ta yin aikin bayan ta gwada mami za ta iya? Wurin ta samu kugun zama wajenta ta gwada za ta iya duk wannan aikin. Tunani yake cikin zuciyarsa yana mai rage kayan jikinsa. Har ya shige toilet wanka ya fito sanye da bathrobe. Wayarsa da ke saman bed ta haururu ya sa hannu ya ɗauka, ganin sunan mami ya kara wayar a kunnensa. Daga ɗaya ɓangaren mami ta ce cike da kissa, "Yaro na, ka dawo?" "Yes mami, na dawo. Dama gidanka ne ya shiru babu kowa, kuma ina ta aikawa a kira mu Ikram tana share. Lafiya dai ko?" Shi dai kam ya rasa me yasa mami ke shige wa yarinyar nan tana wulaƙanta masa mahaifiya. Iska bakinsa ya furza ya furta, "Zan duba na gani. Ni ma yanzu na shigo gidan na ga alamar kamar bata gyara ba, shi yasa nace bana son aikin ta mami." Mami ta ce, "Wannan tsakaninku ne, sai ka tsawatar mata. Ai baka zuba mata ido tana abin da ta ga dama ba ko? Ai ko ba aure tsakaninku, kai yayanta ne, ka isa ka saka ta ka hana ta. Idan ka je sai ka ja mata kunne." Can ƙasa maƙoshi ya furta, "Okay mami," ya datsa kiran. Shiryawa cikin wata black t-shirt da long pencil jeans, ya saka wa kafafunsa canvas black masu tsadar gaske. A banka da farin mutum cikin black abu sai zallar fatar jikinsa ta ƙara haske. Masha Allah, yayi kyawu. Fitowa ya daga ɗakinsa cike da haushin Ikram ya nufi ɗakin ta, murɗa handle ɗin ƙofar ya shigo ɗakin gabaki ɗaya cike da masifa. Saman bed ya sauke idonsa wanda yake a yamutse. Ya daɗe tsaye ɗakin tunaninsa ko tana toilet na jin shiru bata fito ba ya fara tunanin ko lafiya. Idanunsa ne suka sauka a can ya hango ta kwance ta dunƙule sanyi da towel, santala santalan cinyoyinta waje, gashin kanta ya baje ƙasa. Takaicinta ne ya rufe sa, ƙarasawa ya kanta shura mata kafa ya jin shiru ya ƙara shura mata. Tsugunnawa ya kai hannu zai kama hannunta ya ji zafi rauro bata numfashi. Birgito ta ya gabaki ɗaya idanunsa suka sauka saman fresh breast ɗinta wanda ya bayyana daga sama. Kawai da kai ya cikin jin haushin ta, tattausan hannun sai sa ya ɗauke ta yana mai kallon fuskanta wanda busassun hawa yake kwance. Limshe idanunsa ya yi saman gado shimfiɗe ta lokacin Ikram na sume. Hijab ɗinta da ke yashi can ƙasa ya ɗauka ya hayo saman bed ɗin ya saka mata, sannan ya rufa mata bargo. Gefe ya ja yana ƙare mata kallo. Waya sai zaro daga cikin aljihu ya kira, ya shiga kiran Nawaf. Bugu ɗaya zuwa biyu aka ɗauka tun kafin ya ji cewar Akram ɗin ya furta, "Nawaf, please ka zo ka duba yarinyar nan." Shiwa Nawaf ya saki har yana faɗuwa daga zaunen da yake furta, "Abi ya miƙa." Datsa kiran Akram ya ba tare da ya ji cewar Nawaf ba, yana mai jan ɗan guntun tsaki da takaicin kiran Nawaf ɗin. Yana na tsaya ɗaki yana kai kawo, hannunsa a zube cikin aljihu. Jin doorbell na ƙara falon ya dawo ya buɗe wa Nawaf da ke bakin ƙofa. Shigowa yana gutse dariya yana cewa, "Ashe madan ba lafiya, wata nawa da bikin ma?" Gaba Akram ya cikin takaicin Nawaf da na sanin kiran nasa. Jagora ya masa zuwa ɗakin Ikram. Bayan Nawaf ya duba ta ya rubuta magunguna ya ɗaura mata drip, ya waigo kan Akram da ke tsaye gefe yana latsa waya ya ce, "Ba wani abu ba ne, matsalolin da mata ke fuskanta ne idan za su fara period. Za ta samu sauƙi insha Allah. Magungunan da na rubuta maka su zaka siyo mata ta fara sha zuwa gobe." Ya tsina fuska Akram ya furta, "Wannan kuma sai dai kai ka siyo gaskiya." Galalan Nawaf ya furta, "Ai da yake matata ce da zan je na siyo mata magani ko? Kar ka siyo, ka barta." Nawaf ya faɗa yana ficewa. Tsaki ya sake yana mai banka wa Ikram harara. Tamkar tana ganin sa ya sa kai ya fice. Bayan sallar isha'i da zai dawo gida ya biya kemis ya siyo magungunan da Nawaf ya rubuta masa da pad. Mota ya shiga hankali yake murza stiyarin motar har ya iso gida. Har ya iso bakin wani restaurant wanda ya amsa sunansa a garin Abuja. Take ɗin abinci musu sannan ya kamo hanyar gida. Yadda ya barta haka take kwance luf saman gado tana bacci, sai dai wannan karan zufa na karyo mata. Ajiye ledojin hannunsa ya bakin gado ya hayo saman bed ɗin. Hijab ɗin jikinta ya zare mata.
Ya ƙara gudun AC. Ɗaki ya gyara mata zaman bargon, ya kashe hasken ɗakin, ya kulle ɗakin ya fice. Kwance yake misalin ƙarfe 12 na dare. Yana bacci kudindine cikin blanket, a hankali yake jin sautin kukanta. Kasancewar dare ya raba kuma dama shi mutum ne wanda ya tsani kwaramniya duk lokacin da yake bacci ko hutu. Dan ƙaramin tsaki ja tare da sanya hannu ya dafe kunnensa. Wannan yarinya an yi fitinanna, koke koke ko na me? Tambayar da yi wa kansa kenan. Jin kukan nata na karuwa ya sanya shi miƙewa. Ƙofar ɗaki ya buɗe ya fita cike da masifa ya shigo ɗakin. Jin ta ƙi daina kukan ne ya ya ganta a ƙasa, gashin kanta ya baje a ƙasa, a ƙasan tayil, tana riskar kuka. Ƙarasawa inda take yashi a ƙasa tana ta mutsu mutsu. Ta da ciki, hannayensa ya sanya ya kama kafaɗunta. Jin saukar hannun mutum akan kafaɗunta ya sanya ta kama hannun nasa ta damƙe da ƙarfi. Tana mai ƙara sakin kuka da ɗayan hannun nasa da bata kama ba ya amfani da shi wajen ɗago da haɓarta. Gaba ɗaya fuskar ta ɓaci da hawaye, zarazaran eyelashes ɗinta sun jike da hawaye sun manne akan fatarta. Hannunsa da ke cikin hannunta ta ƙara matsewa tare da sakin kuka. Gani da take shiɗewa ne yasa ya ɗaga ta cak ya nufi kan gado da ita. Ya kwantar da ita har lokacin hannunta na cikin nasa. Ya kwashe tsawon 20 minutes har lokacin gunjin kukanta ke tashi a cikin ɗakin. Sama da 20 minutes kenan. Bata magani amma har yanzu ciwon bai lafa ba. Tun tana yin kukan da duka jarumtarta har ta kai tana yin kukan a cikin yanayi na galabaita, hankalinsa ne ya soma tashi. Wayar sai ya ɗauka ya kira lambar Nawab. Bangaren Nawab da ke bacci dan yau bashi da dutun da cikin bacci ya ɗauki wayar ganin sunan Akram. Shaida masa abin da ke faruwa, Akram ya jim yayi kana ya furta. The solution is ka samu ruwan ɗumi a ɗan bucket ka danna mata a ƙasan marata, shine kawai mafita. Idan ba haka ba haka za ta dinga kuka har sai maganin da ta sha ya fara aiki. Don ta galabaita kafin a tare abin ne. Shiru yana mai jin Nawab ɗin tsaki saki ta da datse kiran. Galala Nawab yayi na bin wayar da kallo, taɓe baki ya koma bacci abinsa. Shiru ya haɗe da zuba mata mayan idanunsa, wanda takaici na rufe shi. Shi dai kam an haɗa sa da wahala. Daga wannan sai wannan, miƙewa zai fice dan bai jin zai iya abin da Nawab ɗin ya ce. Dan wannan ba aikinsa ba ne ba. Har ya maɗa handle ɗin ƙofa kukan ta yasa ya tsaya cak. Tausayinta ne ya ɗarsa a zuciyarsa, musamman yadda ta yi wujiga wujiga ga numfashinta da ke ƙoƙarin sarƙewa tsabar kukan da ta yi. Magungunan da Nawab ya faɗa masa na dawowa cikin maganganun da Nawab ya faɗa masa suke dawowa cikin kunnuwansa. Rantsa idanuwansa ya da ƙarfi sakamakon yadda yake jin wata irin tsanan yarinya da kuma auren gabaki ɗaya. Bai da wani zaɓi wanda ya wuce taimake ta. Fita ya dawo da ɗauke da bucket da ƴar roba mai faɗi wadda ke ɗauke da ruwan ɗumi da towel ya nufa gadon. Sautin buga zuciyar shi ne ya tsananta yayin da ƙirjinsa ke tsalle kamar zai faɗo ƙasa. Da ƙarfi bugun zuciyarsa ke harbawa. Hannunsa ya kai kan wuyanta ya ɗan taɓa har lokacin zafin zazzaɓin ne. Lumshe idanunsa ya tare da kai hannunsa kan lafefan cikinta. Kamar wanda aka jona wa shokin haka hannayensa ke rawa. Shi kansa ya mamaki yadda yake shayin jikinta. Sai dai ya bar hakan akan zallar tsanar da ya mata ne. Da ƙyar ya ɗaga towel ɗin, ya ɗan ɗaga towel ɗin jikin nata ya sama da shi. Kafafunta na rufe cikin bargo. Wani dalilin yasa ya ba ko ina yake gani na jikinta ba. Towel ɗin ya ciro daga cikin ruwan zafin tare da ɗan matsawa ya rage ruwan da ke jiki. Ya ɗaura towel ɗin daidai kan cikinta. Wani ƙara ta sanya tare da ɗan soma yunƙurin tashi zaune. Bai san da ya sanya ɗayan hannunsa bai mai da ita ta kwanta ba. Sai a lokacin ya samu damar buɗe idanun shi sauke su akan fuskarta. Hawaye ne kawai ke gangarowa ta gefen idanunta. Baki ɗaya ta galabaita, sake danna towel ɗin ya akan cikinta. Gani ta sake rintsa idanunta, a hankali yake ɗan matsa towel ɗin akan cikinta. Ƙasa ya so mai da towel ɗin daidai kan mara ta ya tsaya. Yanayin yadda yake matsa towel ɗin akan maranta ne ya sanya ta jin wani ɗumi na ratsa ta. Gaba ɗaya illahirin jikinta. Sake mai da towel ɗin ya cikin ruwan tare da ɗan matsewa, sake manna mata ya akan mararta. Haka ya dinga yi mata har tsawon wasu lokuta. A hankali kukan ya ɗan tsaya cak. Wani irin ajiyar zuciya take saukewa akai akai, fitan numfashinta ne soma sauri. Da ya soma sauti. Ya zamana yana fita a hankali cikin yanayi na wanda zazzabinsa ke sauka take furta. Ya Habib, kar ka bar ni, ka zauna tare da ni. I beg you, ya Habib. Duk wani abin da Ikram ke cikin zafin ciwo take yi. Tsayawa ya cik da abin da yake yi, yana son jin mai labanta ke cewa cikin wani irin yanayi na wahala. Ta kamo hannunsa na hagu ta riƙe cikin nata ta kankame tana cewa, Ya Habib, ya Habib, kar ka bar ni please, ya Habib, kar ka bin haka. I'm here for you, ya Habib. Tana magana yayin da take girgiza kanta, zufa na karyo mata da siraran hawaye. Shi kansa Habib din yake maimaita, yau ya fara jin sunan a bakinta a duniya. Amma sai da wata ƙararrawa ta doki zuciyarsa zirr, wani abu ke bin zuciyarsa. Buga ƙirjinsa ya ras raras, tsiga jikinsa ya tashi. Jinin da ke gudana a cikin zuciyarsa na neman tsinkewa, wanda bai san dalilin da zuciyarsa take ƙararrawa haka ba. Jin haka yasa ya ajiye towel ɗin hannunsa gefe, ɗan rankwafowa ya tare da kawo bakin shi daidai saitin kunnenta. Duk da lokacin zuciyarsa na wani dukan daga ciki, a hankali ya soma hura mata iskar da ke bakinsa cikin kunnenta. Ƙamshin turaren sa ke ziyartar hancinta yayin da iskar bakinsa da ke hura mata ya kasance garkuwa wajen samun natsuwarta.
A hankali ta ji wani irin salama na saukan mata. Cikin wani irin yanayi hucin numfashi suke gauraye waje guda har lokacin tana mai ci gaba da furta. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.